Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne kuma akan yadda za ka kirawo kowanne mutum yayin da ya sa nambar, ko da ya sa nambar ka a cikin blacklist. Sau da dama za ka ga idan kana bin wani bashin kuɗi ko kuma wata harƙalla ta haɗa ku da shi ta wani abu, kawai sai ya ɗau nambar ka sai ya sanya ta a cikin blacklist yanda ko ka kirawo shi ba za ta shigo ba. To in Allah ya so ya yarda, idan ka kasance da mu a cikin wannan bidiyo kuma ka biyo mu cikin wannan bidiyo, zan nuna ma yadda za ka kirawo ko wane ne ya sanya nambar ka a cikin blacklist. Kuma insha Allahumma rabbi ya ɗauka ya ji muryarka ya san cewar ya ji kuma kai ne ka kirawo shi ba wani ba. Don haka idan kana son ganin yadda za ka kirawo kowanne mutum idan ya sa nambar ka a cikin blacklist, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yadda za ka kirawo kowanne mutum ko da kuwa ya riga ya sanya nambar ka a cikin blacklist. Don saboda sau tari da dama za ka ga mutum kana bin sa bashi ko kuma kuna da wata harƙalla da shi ta wani abu, kawai sai ka ga ya ɗau nambar ka ya sanya ta a cikin blacklist yanda ko da ka kirawo shi ba za ta shigo ba. To insha Allahumma rabbi yau zan nuna mana yadda za ka kirawo mutum ko wane ne kuma ko da ya sa nambar ka ɗin a cikin blacklist. Da farko dai in kana so ka kirawo mutum ko wane ne ko da kuwa ya sanya nambar ka a cikin blacklist, to sai ka shiga cikin menu ɗinka ka lalubo call setting ɗinka, wato dialing ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To dialing ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi domin ka kirawo ko wane ne da ya sanya nambar ka a cikin blacklist shine za ka sanya hash. Bayan ka sanya hash sai ka sanya 31, sai ka sake sanya hash. To sai ka sanya nambar wannan mutumin da ya sa nambar ka a cikin blacklist wanda baya so ka kirawo shi. Sai ka sanya nambar shi kamar a ce haka. To bayan ka gama sanya nambar shi, alal misali kamar a ce nambar tashi ce kamar haka, to sai kana gama sanya nambar tashin sai ka taɓa, sai ka sake sanya hash. To kana sanya hash ɗin nan, insha Allahumma rabbi sai kurin ka danna sending, ma'ana ka danna kira. Insha Allahumma rabbi nan take na kiran zai shiga kuma zai ga kiran ya shigo, amma kuma ba zai ga nambar ka kai ma ɗin da ka kirawo shi ƙarara ba. Zai ga nambar ka a matsayin private number ko a matsayin no number ko kuma a matsayin hiding number. Kuma zai ɗaga zai ji muryarka ya san cewar kai ne lallai, kuma zai yi mamakin ta ya aka yi ka kirawo shi. Kuma ya kasance gashi da nambar ka ɗin ce ka kirawo shi wacce ya riga ya sanya ta a cikin blacklist. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine taƙaitaccen bidiyon da nake so zan yi mana na yadda za ka kirawo mutum ko da ko ya riga ya sa nambar ka a cikin blacklist. Domin shekaran jiya mun yi bidiyo akan yadda za ka sanya namba mutum a cikin blacklist idan ba ka so ya kirawo ka ko yana yawan damun ka da miss call. To a yau kuma insha Allahumma rabbi gashi na yi mana bidiyo akan yadda za ka kirawo kowanne mutum ko da ko ya riga ya sanya nambar ka a cikin blacklist.
Domin sau da dama mutane sukan sanya nambobin wasu a cikin blacklist ne ba don komai ba sai don suna da wata harƙalla da su ta kuɗi, wala Allah suna bin su bashi ne, ba sa so su biya su wannan bashin. To sai ka ga sun ɗau nambar mutum sun sanya ta a cikin blacklist, yanda ko da sai ya kirawo su wannan kiran ba za ya shigo ba. To don haka na ga ya dace in yi mana wannan bidiyo yadda za ka kirawo kowanne mutum ne ko da ko ya riga ya sanya nambar taka a cikin blacklist ba tare da wani ɓata lokaci ba. To kamar haka za ka kirawo kowanne mutum, kowane ne kuma ya sanya nambar ka a cikin blacklist. To matuƙar ka sanya wannan nambar, ka sanya hash, ka sanya 31, ka sake sanya hash, sannan ka sanya nambar mutum, a ƙarshe ka sake sanya hash, ka danna kira, insha Allahumma rabbi kiranka zai je kuma zai ga kiranka, kuma insha Allahumma rabbi zai ɗauka kuma zai ji muryar kai ne ka kirawo shi. Sai dai zai ga nambar ka ne a matsayin private number ko a no number ko kuma a hiding number. To wannan shine takaitaccen bidiyon da nake so zan yi mana. Ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.